To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙar ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafe su, zamantakewa da sauransu. Kamar kullum, ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin nan. Kuma maudu'in cikin shirin namu shine hanyoyin da ya kamata matasa su amfanar da lokacinsu ta yadda za su taimaki wa'yansu har su taimaki kansu. A yayin da yau shirin namu ya anshi bakuncin Malam Abubakar Bala Fasali. Malam Abubakar, barkanka da zuwa cikin shirin namu.
Hajiya Fatima, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Kamar kun ji dai a maudu'inmu da aka ce hanyoyin da ya kamata ka amfani lokacinka ta yadda zai amfane ka har ma ya amfani wasu. Ka ji maudu'in namu. Shin kana ganin menene, kafin mu tsinduma cikin maudu'inmu gadan-gadan, a matsayinka na matashi, idan ka zo wannan lokacin na matashintaka, kana ganin menene ya kamata matashi ya fara yi?
Eh to, gaskiya abin da ni dai a nawa shawara zan gani, a lokacin da mutum yake matashi, kake kaiwa shekaru, wato in aka ce matashi ma'ana ana maganan wanda ya kai shekara 18 zuwa shekara 35. Ba a ce kar ka yi kasuwanci ba, amma mutum ka yi karatu, ka riƙe karatun da kake yi da mahimmanci, kar ka damu da wai ko babban makaranta kake zuwa ko ƙaramin makaranta ko kuma makarantar menene, kawai ko makarantar Arabic ne, ka dage da maganan karatu, saboda ilimi abu ne mai mahimmanci, saboda shi ne yake coaching mutum, wato shi yake taimakon mutum a duk wani abu da zai yi na rayuwarsa. Dole sai ka yi karatu, sai kana da ilimi, musamman yanzu western knowledge, wato ilimin boko kenan. Mutum ya ɗan ɗauke shi da mahimmanci. To shine.
To mun dai san Malam Abubakar, masu kallon mu dai ina ganin sani ba, amma Malam Abubakar ɗan kasuwa ne kuma matashi ne. Me ya fara jawo ra'ayinka zuwa kasuwanci?
Eh to, ni har ga Allah da yake gidan da na taso, na taso gidan mai 'yan kasuwa ne.
Sosai.
Tun lokacin kakanni, tun kafin a haife ni, a haifi babana da muke kasuwanci a gidanmu. So mun taso tun muna ƙanana ake fita da mu wajen sana'a. Har mu ma ɗin, domin dama burin iyayenmu abin da suke so mu biyo bayan su daga inda suka tsaya, mu ɗaurar daga inda muka tsaya. To mun koyo kasuwanci ne, kuma an sa mana ra'ayin kasuwanci ne tun daga gida.
Sosai. Ka ce sana'a kamar abin da ka ɗauko ne daga gida, ra'ayin iyaye kuma, amma zan so in sani ra'ayinka ne ko kuma a'a ra'ayin iyaye ne suka sa maka, ko kuma a'a tun da can kana tasowa kana son ka zama likita ko kuma kana son ka ringa tuƙa jirgi, amma kuma saboda wannan soyayyar tsakanin mahaifa da 'ya'ya sai suka sa maka son sana'a, sai ka taso da shi.
Eh to, ita rayuwar nan gabaki ɗaya kowane ɗan adam yana da buri, kuma ni ma ɗin ɗan adam ne, kuma ina da nawa burikan, kuma ina son in ga kuma kowa dai burin shi dai ya ga ya fi ƙarfin damuwoyin gabansa. To sai Allah ya to ni ma ɗin dai da yake tun ina ƙarami Allah ya riga da ya halicce ni ina son in ga na ɗauki ɗawainiya, na haɗa ɗawainiyan mutane. To wani hanya ne zan bi in ga na yi wa'annan abubuwa? To sai kuma Allah ya riga da sai ya nuna min kasuwanci. Kasuwanci abu ne mai mahimmanci, har muka fara, har Allah ya saka albarka a abunmu, har muka zo inda muke yanzu.
To wani irin kasuwanci ma kake yi dai da farko?
To alhamdulillahi, ni dai kamar yadda na faɗa, kasuwancin nan tun daga gida ne, tun lokacin kakanninmu. Ni ina harkan mai ne, wato oil and gas industry nake kenan. Sabida gaskiya kamfanin mu Fasali Nigeria Limited muna harkan mai mun kai shekara 45 zuwa 50.
Sosai. To a matsayinka wanda kun ka riga, ba zan ce ka riga ka taso ka ga abin a girman shi ba ne, waɗanda kamar suke da ƙananan sana'o'i, matasa ko kuma waɗanda suke sha'awa fara sana'o'i suna matsayinsu na matasa, shin wani hanya ne kake gani ya kamata su bi Ko shin kana ganin ta amfani da wayoyinsu ko kuma wani abubuwan zamani?
Eh to, gaskiya hakan yana da muhimmanci, amma ni ma kamar yadda dai na ce miki daga gida ake, to ni ma din dai ina da nawa kamfanin. Ba wai ina aiki da kamfanin gida ba ne ko wani abu ne ma.
Masha Allah.
Lokacin dai tun kafin in gama jami'a, tun ina mataki na ƙarshe na undergraduate 400 level ɗina ne na buɗe nawa kamfanin, shine mai suna Khalifa Fasali Nigeria Limited.
Masha Allah.
An na fara nawa kasuwancin domin kwata-kwata ba ma a jikin wai wani mutanen gida muke ba, har Allah dai ya taimake mu. Kuma dai kasuwanci dai ga matashi abu ne mai mahimmanci. In kana karatunka dama da a lokacin akwai small scale business, wato ƙananan sana'o'i wanda mutum zai iya yin shi daga naira 50,000, a ce jarinka 50,000 ne, 100,000 ko 200,000 da za ka iya kai amfani da shi ka fara sana'o'i. Akwai sana'o'i da dama wanda mutum zai iya farawa da 200,000. Sana'o'i suna nan da yawa, ko 50,000 za ka iya fara sana'an nan ta POS. Ita wannan sana'a ta POS, idan mutum yana yi dai a rana za ka samu naira 2,000, alhamdulillah. Kuma kaga ai ba za ka kira wani ka ce mishi kana jin yunwa ba, ba za ka zama liability ba.
Sosai.
Domin kowa a ya kamata a ce in dai mutum ka kai shekara 18, kar ka zama kana damun wasu su taimake ka. Ya kamata a ce kana namiji ko kana dan adam, ba wai kar in ce ina cewa ko namiji ko na mace ba, kowa.
Haka ne. Namiji, eh, ai to nauyin namijin ya fi yawa ne.
Yawwa, Ya kamata a ce ka fita ko ma yaya ne, ka fita ka je ka nema, kar ka zama liability ma wa mutane.
Haka ne. Da maganar da kai ne zaka ɗaura akan matasa masu raina sana'o'i, waɗanda suke ganin rayuwa waɗansu suna burge su saboda ba su san taya aka yi suka faro ba, waɗanda ma bai san abin da ya kai gurin ba, amma kuma ta yadda za su fara sana'a ƙarami suna rena shi saboda suna hangen nisa.
To gaskiya ga matasa, duk wanda yake da raina sana'a ko ka ce wai riba ya yi kaɗan, to gaskiya shine babban kuskure. Duk wani business da ke gani yana da ƙaramin riba, to shine babban harka, shine babban kasuwanci. Saboda dalilin ko irin manyan kamfanonuwa da ake ga riban su a gun mutane ₦1, ₦2, ₦5, ₦10. To wani kasuwanci da kika ji wanda irin mai ƙaramin riba, a fanni na sana'a, akwai wanda yake yin faci. Ina faci shine irin sana'a da za ku ji an ce kamar yana, akwai wanda ya ɗaukaka da shi, ya gina gida, ya haifi yara, ya rula da 'ya'yansa da wannan sana'a.
Haka ne. Haka ne.
To raina kasuwanci abu ne da gaskiya is a very big problem a society mu, kuma shine abin da yake maida wa'yansu koma baya.
Haka ne.
Amma dama kafin ko sama da ka hau, ai sai ka fara daga ƙasa.
Sosai.
Kakka ce daga sama da ka gangaro ƙasa, baka isa ba. To daga wannan kaɗan ɗin nan, wannan sana'a da za ga kaman bai kai komai ba, a hankali a hankali, Yawwa, a hankali a hankali a hankali har da ka ga ya kai babban, Allah ya yarda ma.
Idan kana da wadatan zuci. Haka ne. To menene haɗin matasa da lokaci? Me yasa idan za a kawo zancen matasa sai an kawo maganar lokaci? Gani ake abu ɗaya ne suna tafiya, saboda da ka kai wani lokaci za a daina kiran ka matashi, kuma har idan ka kai lokaci baka amfanar da kanka ba abu mai kyau da al'umman ka gabaki ɗaya, za a ga kaman kayi asarar lokaci.
Kamar akwai wani abu da zaki ji Turawa suke cewa wai "A fool at 40 is a fool forever." Wai duk wanda baka samu ka cima wani buri ba har ka kai shekara 40, to ka bar matashi kenan ka wuce shekara 40.
Amma baka ganin kamar ko daga wannan shekara 40 in zaka iya ƙoƙarin turawa?
Eh, za ka iya ƙoƙarin yi, amma dai gaskiya possibilities din, kin gane, the degree of fluency is low. Wai a ce mutum ka wuce shekara 40 kafin sai ka zo ka kai making, ana yi, ban ce ba a yi ba, amma dai yana da wuya. Amma kyanta yanda kake matashinka kake da lokaci, tunda dai idan mutum kana shekara 18, ba wai da ka ce kana da wani nauyi ba ne, a'a, kana da mata da da ka yi ta tunani ko 'ya'ya. Lokacin ne da ka zaƙe, a lokacin ne da ka yi ƙoƙarinka, kuma a ba wai ka zaƙe ba aikin ƙarfi, a'a, kai amfani da ƙwalƙwalwanka, abin da Allah ya baka kenan, ka yi tunani, ka bringing initiatives da sabbin innovatives yadda da ka yi ka kawo wani kasuwanci har ka samu ka ci gaba. Amma in ka ce wannan lokaci da kake da shi, ita lokaci abu ne mai mugun muhimmanci in kai wasa da lokacinka, domin yawanci mutum in za ki ga ya lalace ko ya dan sa magana, mutum Ya lalatar da rayuwar shi kamar bai amfanar da rayuwar shi ba, to ya lalata rayuwar ne a ƙaramin shekaru.
Bai amfanar da rayuwar shi ba. Haka ne.
Yawanci wayanda da ki ga kamar alal misali, wannan abu da nake so in yi magana ma a kan shi sosai, kin ga shaye-shaye.
Sosai, tabbas.
Ita shaye-shaye tana ɓata lokacin mutum.
Sosai.
Duk wanda yake shaye-shaye, Allah ya masa jarabawa. Duk da dai ba wai da mu ce musu kamar su ɗauke shi a jarabawa ba ga baki ɗaya, amma duk wanda yake
Ai jaraba. Eh, tun da shi ya ɗaura ma kanshi.
tun da shi ka ɗaura ma kanshi. Allah ma da ya halicce mu ai ya ba ma wa ɗan adam ɗan kwalkwalwa, kamar yadda na yi magana, that's the brain that you can decide what is right and what is wrong for yourself.
Kuma abin da ya dace da wanda bai dace.
Yauwa, kamar ka ɗauki poison ne ka sha, ka san me zai same ka, amma kai deciding ka sha. To ita wannan abu shaye-shaye tana cikin abin da gaskiya yake lalata al'ummar mu sosai fiye da yadda mutum yake tsammani, saboda idan mutum ya sha, mutane suna shaye-shaye ne saboda ya gusar musu da tunani.
Da tunani.
Wani da yana da damuwan gida, maybe family background, yana da matsaloli.
Wani ma ko ba shi da komi, ya ga abokanai na yi.
Wani ba shi da kuɗi, zai ce zai sha saboda damuwansa ta. To wannan damuwar dole sai ka batta cikin ranka, abin da dai dinga maka zafi har yana sa ka kai tunanin ya za a yi ka ci gaba. Amma an kai shaye-shaye, ba za ka samu wannan dama da za ka yi wannan tunani ba, kawai sai dai kawai kana zaune yu haka.
Daga safe har dare baka ma san lokaci.
Yawwa, baka san me kake yi ba. Haka kuma wannan lokaci da mutum, in dai Allah ya taimake ka a wannan lokacin naka, baka tsaya ka yi shirme ba, to ana sa ma ran gaba zaka ci gaba. Shine ya kaman zuwa parties and night clubs, yawanci youths ne suka fi zuwa, mutane masu shekara 18 zuwa shekara 35. Amma in aka wuce wannan shekarun yana wuya ki je ki ga duk wanda kika gan shi kuma ya wuce shekara 35, shine abin da ake kira wai a fool at 40. To Allah ya tun kana ƙarami ka yi shirme har ka girma ka kasa denawa. Kuma ai baraka su bai kamata ce ka kai shekara 40 ko kana da 'ya'ya.
Kuma a shekaru 40 in killa kana da yara, kana da iyalai, wani irin tarbiyya zaka ba su?
Yawwa, killa kanka da yara, ka ka inda ake inda kake abubuwa marasa kyau, me da ka ce ma 'ya'yanka?
Tabbas haka.
Ai in dai mutum har kai shaye-shaye ko kai abin da bai kamata ba, kakka manta fa wai kana kaman kana ƙaramin shekaru, in dai da rai da lafiya za ka yi aure, za ka haifi 'ya'ya.
Haka ne. Sosai.
Mu ma dan kanmu haka, ai mun ji labarin iyayenmu yanda suka yi rayuwa lokacin da suke da shekarun mu. To dole sai an ba su labarin duk wani abu da kai.
Sosai.
Za a ci ai baba wane.
Ko kuma idan Allah ya kiyaye, idan ɗa ya tafi wani guri, za a ce ai baban shi kaza kaza. To kaga ka ja ma yaran ka kenan.
Ka jawo ma yara.
Tun kana ɗan ƙanƙanin Haka ne.
Tun kana ɗan kankanin ka. To shine ai tunanin da za ka yi makanka, ka yi makanka adalci kenan, ka yi tunani gaba, menene zai faru, me za a dawo a faɗa. Kuma what goes around comes around. Duk wani abu da kai, Duk wani abu da kai Sai ya dawo.
Duk abin da ka jefa sama dole zai sauko.
Haka ne, na ji daɗin maganin kenan. Duk abu in dai kai abu sai ya dawo inda baka son aji ɗin nan.
Haka ne.
In ka je night club ina maybe gidanku ne baka son aji, maganan nan sai ta dawo gida.
Dole sai ta dawo gida.
Kuma kakka ce wai matsalar yanzu ne. Akwai wanda kaman in kana da hali mara kyau kaman a kasuwanci, mutane ba za a yi kasuwanci da kai ba.
Kamar in like siyar da abin da ba haka ba ne.
Ah, kawai wai a ce in kana da halaye, ɗabi'u da basu da kyau, irin wannan an san cewa kamar ɗabi'a na yana da neman mata, ko kuma wane mai shaye-shaye ne. In ka zo wani kawo mun business, akwai wani business da zaka zo ma wa irin kamar angel investors, irin wayanda su suna da kuɗi, suna neman wanda zai kawo tunani ne a saka kuɗi a kasuwancin su. Idan ya san ciwon halinka ba shi da kyau, ai bare baka Yawwa.
Ba zai so ya haɗa ba. Tabbas. Ba zai so ya haɗa hannu.
Ga harkar ci gaba fa, Allah ya baka ilimin da za ka yi amfani da kwakwalwanka ka kawo abin da za ka ci gaba, kila har 'ya'yanka, har matanka, har 'yan uwanninka da za ka taimake su. Amma wani ba zai harka da kai ba saboda dalilin an san halinka ba shi da kyau.
Haka ne, tabbas. Malam Abubakar, muna godiya. Bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To jama'a masu kallon mu, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
A daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na farko mun gode ma Allah da ya ba mu dama muka kai wannan lokacin, kuma muna la'akari da cewa Arewa tattalin arzikinmu noma ne, kuma idan muna so mu raya birni da karkara, sai mun sa ƙwazo sosai a harkar noma. To mu kuma a jiharce mun fita muna ikirarin cewa mu manoma ne, saboda irin baiwa da Allah ya mana na fili da yawa na noma, saboda kuma irin ruwan da muke da shi, manya-manyan kogi da ma'adanan ruwa da ake da shi a ƙasa masu ba da lantarki. To shi yasa da muka sa hankalin mu harkar noma ga baki da ake kira na gwamnan manoma.
Masha Allah. Kasancewa kowa ya san kai masoyin matasa ne, watan gwamnan mai son matasa sosai. Shin wata hanyoyi kake ƙoƙarin bi don ganin matasa sun rungumi noma gadan-gadan, duba da kamar yadda ka ce shi noma na bunƙasa tattalin arziki?
To idan kika duba cewa a irin takaddun da aka koya mana karatu a makarantu daga firamare, idan an yi maganan manomi ana nuna mashi cewa talaka ne. To da maza da mata kowa sun guje harkar noma. To yau gashi da yardan Allah gwamna ya zama manomi.
Sosai.
Kuma samari da mata dole su ga wannan abin alfahari ne.
Sosai.
To shi sa muna kira kuma da irin abin da muka kawo da irin salon muka kawo na noma, mun tabbatar da cewa tunda noma ake so a yi, ba sai an ɗauka fatanya ba ko adda ba. Mun kawo na'urori, manya-manyan injina na noma don mu sauke wahalar yin noma ko don noma ya yi kyau. To wannan zai sa matasa su yi sha'awar noma da kuma irin arzikin da ake samu na harkar noma. Gashi jiharmu yanzu irin kuɗaɗe da muka samu maƙudai da yawa ta harkar noma zai sa kowa ya dinga la'akarin cewa lallai idan aka sa ido a noma za a samu waraka.
Kafin ka shigo kujerar mulkin ka, kafin ka fara mulkan jihar Niger, ka ɗau alkawarin za ka yi tafiya da matasa sosai, wanda a yanzu na akalla matasa suna daga cikin kaso rabin kaso da suke aiki tare da kai. Shin me ya jawo wannan abun tun farko? Soyayyan da kake da shi ne ma matasa, ko kuma wannan irin maganan nan ne da masu magana kan cewa idan al'umma ta yi kyau, to ko shakka babu idan ka duba wannan al'umma, matasan garin ko al'umman sun yi albarka sosai?
To idan kika duba a kashi 100, kashi 80 na waɗanda suke cikin wannan mulki namu matasa ne.
Sosai.
A cikin wannan kashi 80 kuma kashi 40 mata ne.
Haka ne.
To saboda haka in an kira mu gwamnatin matasa da mata ba yi laifi ba.
Ko kaɗan.
Kuma mun mai da hankali a maganan karatu na mata da kuma matasa. Kuma muna ƙara mai da hankali a wurin ɗaukan su ayyuka na gwamnati da na hannu da kuma sana'o'i. Insha Allah.
Sosai. Duba da maganan karatu da kai, menene hujjanka na zabge rabin kuɗin makaranta zuwa kaso 50 ko fiye da haka, a yayin da waɗansu jihohi ke ƙara kuɗin makarantansu?
To mun mayar da maganan karatu a firamare da sakandare kyauta. To kuma mutum ya yi karatu, ƙila iyayen shi ba su da ƙarfi, a firamare kyauta, ya zo ya ƙara karatu a sakandare kyauta, gashi ya samu jami'a ya shigo kuma an sa mashi kuɗi da ba zai iya biya ba. To wannan zai iya kashe mashi zuciya a maganan karatu. Saboda haka mun zabge kuɗin da rabi, kuma mun ƙara ba da tallafi na scholarship musu saboda dai a samu a yi karatu sosai.
Haka ne, masha Allah. To idan ko bako ya zo jihar Niger, tun daga kama daga Madalla har zuwa jihar mu na Niger, za a ga ba ƙaramin aiki ake zubawa ba.
Shin bayan waɗannan alƙawarurrukan da ka ɗauka kuma kana kan cikawa, kana da wani ɓoyayyen sirrin aiki da yake zuciyanka da zaka so ka bayyana ma masu kallon mu?
Eh, to kin ce ɓoyayye, a maganan sirri abu ne a ciki.
Haka ne.
Amma a zahirce akwai soyayya tsakanin talakan jihar Neja da wannan gwamnatin tamu.
Sosai.
Yadda aka fito, babu yaro babu babba, a goya mana baya, a duk da cewa a lokacin da muka fito mu 'ya'yan kishiya ne. To amma kana naka, Allah na nashi.
Haka ne.
To gashi Allah ya ba mu dama.
Sosai.
To menene za mu yi da talaka zai amfana ya ji daɗi?
Sosai.
Na farko, mu mayar da garrukanmu binnaye manya-manya, mu kawo kamfanunnuka manya-manya da za su ɗauki mutane aiki, mu kawo bunƙasa na tattalin arzikin mutanenmu, mu gyara makarantunmu da asibitayoyinmu gabaki ɗaya, kuma mu ƙara kawo maganan tsaro.
Haka ne.
To saboda haka abin da muke so mu sa hankalinmu sosai yanzu a kan shi bayan wayannan da muke yi shine maganan tattalin arzikin jiha da kuma maganan tsaron mutane da arzikinsu da rayukansu.
Haka ne sosai. To wata shawara za ka ba ma matasa, mai girma gwamna, wanda suke kallon mu a yanzu nan, hanyoyin da ya kamata su amfana da lokacinsu ta yadda zai amfane su har ma ya amfani wasu?
To babban shawarar da zan bayar shine a ta karatu.
Sosai.
Karatu baya ruɓewa, karatu baya gurɓata. Idan aka mai da hankali wurin karatu, na boko ne, na Muhammadiya ne, na al'ada ne ma, dai karatu ne, to babu asara.
Sosai.
Kuma na biyu, a samu sana'a hannu, kada a dogara ga magana albashi da aikin gwamnati kaɗai.
Sosai haka.
Saboda idan kana da abu a hannunka, ka wuce gori.
Haka ne.
To kuma maganan maula zai ragu. Bayan haka, matasa da 'yan mata su sa Allah a gaba. Allah shine yake ba da komi, kuma mai kowa mai komi.
Haka ne.
To muna kira da su shine a ta addu'a ma ƙasa, a yi addu'a ma shugabanni, a yi addu'a ma kawuna da iyaye.
Sosai. Haka ne.
Shine shawarar da zan bayar.
Sosai. To ranka shi daɗe, daga ƙarshe, bayan waɗannan ayyukan da kake yi, zirga-zirga da kake yi wa mutanenka, shin kana da wani lokaci na hutu naka?
To gaskiya hutu, idan mutum ya riga ya alwashin cewa zai wannan aikin, to dole sai ka yi ma kanka nasiha na maganar hutu.
Sosai.
Hutu abu ne da rai yake buƙata, ba wai bacci kaɗai ba. To saboda haka ga takardu a tebur, ga takardun boko, dole ka kara ilimi, ga kunan 'yan jarida, ga na'urorin social media, ga television. So hutu na da wahala, amma muna ƙoƙarin kowane lokacin muka samu dama kamar weekend, sai mu nema wuri mu ƙara hutawa so da mu ƙara zanta da iyalanmu da 'ya'yanmu da kuma abokan arziki.
Haka ne. To mun gode, ranka shi daɗe.
Ta ina godiya.
Saka da alkhairi. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku motsa ba kuma kuna bibiye da mu. Malam Abubakar, barkanmu da dawowa.
Na gode sosai.
Kafin mu tafi, kana mana bayani akan yadda ya kamata matashi ko matashiya ta kama kanta, ko kuma ya kama kanta, ya san menene ya kamata ya yi a rayuwan shi. To bara mu ɗaura daga wannan. Malam Abubakar, shin kana ganin ya menene waɗansu hanyoyi ne waɗanda suke sahun gaba wanda ya kamata matashi ko matashiya ta runguma su bi?
To gaskiya hanyoyi na farko ni dai da dan ƙara ba ma mutum shawara akan mutum ya riƙe, kar ya yi wasa da shi, shine maganan addini.
Sosai.
In dai mutum ka bi addini, alal misali kai musulmi ne ko kuma kristan ne kai, ko dai wani addini kake bi a duniya, Addinin ku yawwa bata ce ai abin da bai kamata ba.
Ka kama shi.
Ko ina kika je, duk wani addini bai ce a yi iskanci ba, bai ce a yi zina ba, bai ce a yi shaye-shaye ba, bai ce a sha giya ba ko a je night club, zaki ga an haramta. In dai mutum ya riƙe addini tun daga ƙaramin shekarun shi, to ana samun ran ci gaba. Za ki gani ko harka ko mata, Duk da dai baran ce na san fanni abu da ya danganci mata ba, saboda na taso a gidanmu ba mata, dukanmu maza ne.
Maza ne.
Amma za ki gani idan na mace tana da ɗabi'a mai kyau, tana da hali mai kyau, an fi so ko aure da ki gani sun fi samun miji da wuri. Kuma idan ta yi aure, Allah ya fi zaunar da auren nan in dai tana da ɗabi'a mai kyau.
Tabbas. Haka ne.
Amma idan halinta ba shi da kyau, to za ki gani an fiye samun matsala, ko kuma in namiji ya zo za ki ga an gudu, bai tsaya an samu har an yi auren ba.
Sosai.
Kuma musamman na mace, aure yana da muhimmanci a gun mace a ƙaramin shekaru sosai.
A rayuwanta.
Amma idan baki kama kanki ba, kamar yadda na faɗa ɗazu, what goes around comes around.
Comes around, eh.
Abin da kika yi a tsakanin kai da ɗan uwanka ko kai da ƙawanka, zaka rasa daga ina ya fita.
Tabbas.
Maganan nan sai ta fita, kuma zai je kunnen inda ba ka son ya je. Kamar da ka aure ba ka so ai a san halin ka mara kyau ba.
Haka ne sosai, ka taɓo inda ka san ni mace ce kuma ka taɓo inda yawancin mata a shekaru, ko kuma in ce a tsakiyan shekarun matashin takan suke fama da su.
To in Sosai ma.
Ka san a matsayi, duk da ba maudu'in ba ne, amma dai ya taɓo ga wa'yansu mata suna ganin jarabta ne, ba su kai lokacin auren yayi kuma ba su samu sun yi ba. Wa'yansu mata kuma waɗanda suka yada kansu, su kuma wannan fannin nasu daban. To shin ya kake ganin haka? Ya kake ganin mace idan ta kai irin shekarun nan bata yi aure ba, bata yada kanta ba, wanda take tunanin jarabawa ne ta yi, saboda wa'yan suna gani kamar suna ana like saka mata ne a kanta?
Eh, to gaskiya kamar yadda aka faɗa, magana ta jarabawa, shi Allah duk wani abu da ya faru da kai a duniya jarabawanka ne.
Haka ne.
Amma ka kamanta har da halinka, ai an bakka shi Allah ya halicci ɗan adam ya baka choice da zaka iya zaɓen abin da ya kamata da abin da bai kamata ba.
Da wanda Tabbas.
Amma magana a maganan aure, gaskiya hali yana cikin abu da kowa yana dubawa, kowa yana da na gaba da shi.
Haka ne.
Kamar mu maza yawanci za ka ga a kaje ka samu na mace, to ba mata ba ne suke cewa za a je a yi bincike? To kai ma iyayenka za su je su yi bincike.
Haka ne. Tabbas.
Ba za su so, akwai abin da suke ganin kamar tunaninka bai kai ba, you cannot decide for yourself. To da su je su yi bincike, in dai tana da hali mara kyau, in dai akwai abubuwa da take yi da bai kamata ba, to gaskiya yawanci iyaye za ki ga sun ce ba su yi supporting ba.
Eh. Ba su yadda ba.
Kuma iyayenka ba su yadda ba, ba aure.
Ba aure. Tabbas haka ne.
Ko za ka bijire musu na ba za ka bijire musu ba, saboda wanda kuka haɗu da ita aikan kasan sun fi son ka.
Tabbas.
To wannan abin yana playing vital role. So in mutum ya yi ƙoƙari ya riƙe kanshi, ai kana sanin mutane daga makaranta, yawa ka riƙe addini tun kana matakin secondary school.
Ya riƙe addini.
Wannan yarinya da ka ji a yan aji, za ka ji ai wannan tana da nutsuwa. A maza ajin za ka ji kai wallahi zan iya auren wannan, wallahi zan iya zama da wannan, sabida me?
Eh, Allah sarki, eh.
Sun ga nutsuwanta, sun ga hankalinta, sun ga kamun kanta, sun ga tunaninta ciwon ba irin na sauran 'yan uwanta ba ne, ba wai mai irin san rayuwa ba ne.
An ga kamun kanta, eh. Tabbas.
Ya za a yi irin kisan shi namijin ya tashi magana aure yana tunani, ai wannan damu zauna da ita lafiya,
Ya za ta ba ma yara na tarbiyya, eh.
yawwa, wani irin tarbiyya za ka ba ma yaranka? In kai Allah ya maka kai mai tunani ne, za ka so 'ya'yanka su zama irinka. To yaya ne matakin in dai baka samu mata na gari ba, to baraka gidanka ya lalace.
Sosai. Haka ne.
Duk da dai ba mu da aure, amma muna da experience.
Tabbas. Eh, sosai, kuma daga nan ne kake farawa. Eh.
Yawwa, da kanan ne. Kuma in dai har baka auri mata mai irin tunanin gaba, gaskiya akwai goals ɗin da ake magana ana son mutum ya kai, to she will not help you in achieving those, ba za ta taimake ka a zuwa wannan mataki ba.
Eh. Sosai haka ne. To na gaba kuma ba, duk da wannan na ɗaya ne, ka yi maganan tarbiyya, ka yi maganan ya kamata a ce mutum ya riƙe addinin shi. To bayan ga haka wani irin hanya ne kake ganin kuma mutum ya kamata ya bi ya yi amfani da lokacin shi yanda ya kamata a matsayin shi na matashi?
Eh, a matsayinka na matashi kuma ya kamata amfani da lokacinka, ko akwai hanyoyi da mutum zai bi kamar na tunani. Kowane rana kafin ka tashi ya zama kana da schedules. Yauwa, a jiya na kwanta na san cewan zan je office, a muna da wajen sana'a zan je, a na da makaranta zan je. Ba wai za ka ce sai ka tashi da safe kawai da ka yi deciding ga inda zan je ba. Akwai kyau ya zama kana planning. Kamar akwai wani abu da zaki ji ake faɗa a bokonce wai "He who fails to plan has already planned to fail."
Sosai.
Ma'ana kenan in dai baka Yi tunanin me za ka yi ba, to ka faɗi tun kafin ka yi abin. To ana son ka yi tunanin menene za ka yi koyaushe, ya zama kana da schedules, a kuma ya zama kana da schedules.
Sosai.
Akwai short time schedules, akwai long time schedules. Nan da shekara 10 ina kake son ka kai? Ya zama kana da wannan tunanin.
Sai dai in kuma in Allah ya juya maka.
Yawwa, in Allah ya juya ma, tun da rayuwan is not certain. Ana sa ran ma mutuwa.
Haka ne. Haka ne.
Amma dai ya zama tun da dai an riga da an faɗa cewan mu wannan lokaci namu
Kamar yadda ka za ka sa a ranka, ai an jima kaɗan zan yi azahar, zan yi la'asar, zan ci abinci.
yawwa, ka sa wannan abu a ranka.
Eh.
Ka sa wannan abu a ranka, a ƙarfe kaza zan yi sallah.
To ya kuma maganar matasa masu zaman banza wanda za su zauna har a tunanina ko a ganina garin zaman nan ne kana tunani sai tunanin da su dace ba sai su fara shigo ma mutum kai, kafin ka sani a fara scamming mutane. Yanda abin da kuma zai baka mamaki, matasa ne suke yin abubuwan nan, suna da basira amma kuma ba su yi amfani da basiransu yanda ya kamata ba, sai suka fada ta wani hanya daban.
To gaskiya ai kamar yadda muka yi magana tun da ke ne a farkon maganan mu, maganan mutum mai raina sana'a.
Mm, mm, mm,
Idan mutum yana da raina sana'a, to ba zai fita ba.
mm. Tabbas.
Zai ce bari ya dan kwanta, bari ya kwanta a gida ya yi haƙuri. Za ki ga wani ma baya tashi a bacci sai ƙarfe 5 ɗin yamma ko ƙarfe 4 ɗin yamma.
Mm. Eh,
To in ka fita, wani harkan arziki ne ake yi da daddare?
sosai. Mm, mm,
Duk wani harka na mutunci a musulunce ma an faɗa, an ce ka fita bayan sallan asuba ne. Tunda dai ni ina muku magana ne based on Islamic knowledge da kuma Western knowledge.
mm, mm,
An ce ka fita tun ƙarfe 6.
mm, mm,
Idan mutum ka fita kana zaune, Allah na tuba, idan da ka ce wai in faɗa last rayuwar mutum, in ka fita ƙarfe 6 ko wajen mai shayi ka je ka zauna, kana zaune da ka ji an kawo wata harka da ka ji kana da ilimi a kai.
mm. Eh.
Ke gane me nake nufi?
Mm, mm.
An kawo harka, ah, na ji a waje kaza ana buƙatan abu kaza.
To amma kuma da kai magana mai shayi, idan ka zaɓi mai shayi, gurin mai shayi da zaman su kai zama suke yi su yi maganan da bai dace ba kuma fa.
Ana hira ba?
Eh.
To a wannan hira da ki gani, kar ku manta akwai wanda kuna zaune da ki ji wani ya zo, maybe zai ce ya ji ana buƙatar shinkafa a gu kaza.
Eh. To in gurin ba hiran shinkafa suke yi ba.
A'a, ai a cikin hira dole akwai hirar sana'a da za a zo a yi, ko kuma a waje kaza, eh.
Nufi na, ka san da kai maganan nan, abin da nake ƙoƙarin ka ƙara fayyace ma masu kallo shine irin mutanen da za ka yi mu'amala da su. In a misali kana matashi ne kuma ka ƙullaci zaman majalisa, kuma majalisan da kake zama da su, mutanen da suke zagaye da kai ba mutanen ƙwarai ba ne, ba a kawo maganan ci gaba. Kuma ka san akwai, idan aka duba wani hannu daban, akwai hannu irin mutanen da suke zama su yi maganan da yake ci gaba. To idan kuma ka faɗa a irin wannan hannun ne fa na rashin ci gaba.
To baki ji akwai wani abu da ake faɗa, "Show me your friend and I'll tell you who you are."
Mm, mm,
Komai fa a rayuwar nan you decide for yourself.
mm,
Ni Allah ina gode ma wa Allah a kowane rana. Ni tun ina ƙarami, irin tun ina ƙarami, tun lokacin da yake dai har dai na yi boarding school ne.
mm, mm.
Amma in dai na dawo ni bana aboki mara sana'a. In dai baka da sana'a ma ni ba mu da ba abokantakan mu da kai ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ko har da kuma family background, ni iyayena ba za su bani in yi abokantaka da wanda ba zuwa makaranta da kuma wanda ba shi da sana'a ba.
Mm, mm, mm. Kana ganin iyaye kenan na taka rawa sosai a gurin tarbiyyantar da yara.
A suna takawa a kan gun tarbiyyantar da yara. In dai baka zuwa makaranta, kuma in dai baka sana'a, ko in baka son karatu, har ga Allah za ki ga
Mm, mm. Tabbas. Al'amarin sai a hankali.
al'amarin sai a hankali. To haka ni ma ɗin ko har da na girma na bar gaban iyayena nake deciding ma kaina duk wani abu da nake so in yi a rayuwa. Ko a yanzu bani da aboki, in dai baka da sana'a muna mutunci ne, amma kai ba abokina ba ne.
Mm, mm. To kawai abokananka 'yan sana'an ka kenan.
So yawwa, in dai kana da sana'a, kana aiki a waje kaza, a kana sana'a a gu kaza, ko yaya ƙanƙancin sana'ar ka yake, in dai kana da sana'a to na yarda ni abokanaye ne.
Mm, mm, mm. To kana ganin wata hanya ne ya kamata a ce matasan da suke da wani abu a hannu ya kamata su jawo waɗanda ba su da shi a hannu, waɗanda ba su san abin da ya dace ba, ta hanyar faɗakarwa ko wani abu?
Yauwa, shi wannan abu ne kuma da yake da amfani sosai.
Mm,
Yanzu akwai wayanda idan mutum sa'an ka ne ka ba shi shawara, wani sa'in shawaran nan yana da amfani.
mm, mm.
In ka ga wani abokinka da ya yi abu da bai kamata ba ko wani sa'anka ko sa'o'inka, ya zama kai mai ba su shawara ne.
Sosai.
Domin ko idan dai har kana tare da mutum baka ba shi shawara na gari baka ba shi shawara na ɓata, to Allah ma sai ya tambaye ka wato Ranar tashi alkiyama, saboda dalilin ya zama you're not a good friend since from day one.
Kuma ko awa ta zama awa ɗaya kai da mutum, sai an tambaye ku.
Sai an tambaye ku. So ya zama ka dinga ba ma abokanayenka shawara wayanda kuke, ka jawo su jiki. Idan dai har kana da sana'a, komai kankantanta, in dai ka ga mutum yana zaune zaman banza, ka dan jawo shi, ko da kuɗin mota mutum dai samu. Kai kuma wanda aka jawo kan nan, komai kankantan abin da zaka samu, Kakka raina, kai haƙuri.
Kada ka raina.
Ita kasuwanci ai abu guda biyu ne: kana kalla kuma kana cin abinci.
Sosai.
Duk wani wanda kika gani, ai haka kawai ba za ka zauna ka ce kai ka kirkiro kasuwanci ba, sai ka koya, ya zama kana da ilimi a kan shi. Kin gane? Sai ya zama kana da ilimi akan abu. To kuma menene ilimi? Kai kuma akwai wanda kwakwalwarsu tana ba su za su sami ilimi on their own, amma ai an fi son a koya.
Haka.
Tun
Ya haƙuri, kada ka ce na tari numfashinka, amma baka tsammanin matasa idan suka zo za su fara sana'a su ya kamata, ko kana gani ya kamata a ce mutum ya bi wani hanya daban na ilmantar da kanshi akan abin da zai fara yi?
Eh to, akwai dama hanyoyi a kowane abubuwa, hanyoyi da zaka ilimantar da kanka. Ana ilimantar da kai ai. Ba akwai takardu ba da yake koyar da kasuwanci? Even if 90% is not true a cikin littafin, 10% is definitely going to be true. Kuma ana baka shawarwari ne akan financial management, how are you going to manage your finance. You can study on your own. Kai da kanka da ka iya zama ka yi karatu, ka karantar da kanka, ka koya ya ake kasuwancin abu kaza. Ba yanzu ma da Allah ya taimake mu, mu duniyar mu ta zuwa cikin kwanciyar hankali, akwai wayoyi, akwai artificial intelligence wanda dai baka shawara akan duk wani abu da daka yi, daka kira ko a yanzu ka duba a wayanka irin su artificial intelligence, ka ce ina son in fara wani ƙaramin sana'a nake so in fara a Najeriya da ƙaramin kuɗi, zai baka shawara.
Da sauransu. Haka ne. Haka ne. To Malam Abubakar. Kada ka ce mun tare numfashinka, bari mu je mu dan tsagaita kaɗan. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu kuma kuna bibiye da mu.
Na gode sosai.
Daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku motsa ba. Malam Abubakar, barkanmu da dawowa.
Barka, na gode sosai.
Mun zo zagayen da na fi so duk a cikin zagayen na farko da na biyu da na ƙarshe. To wannan zagayen na ƙarshe shi ne na fi so, saboda nan zagayen fa bayan ilmantuwa da nake yi a zagayen na farko da na biyu, to ko shakka babu zagayen ƙarshe ina nishaɗantuwa sosai kuma ina shan dariya. To Malam Abubakar, ban dai sani ba wani za ka samu dariya a yau. Ta za mu so mu sani kafin mu karasa, domin na san masu kallon sun san al'ada, amma kai baka sani ba, ba dai trap ba ne wannan. Za mu so mu san ko Malam Abubakar, shin ka iya girki?
Eh to, gaskiya ni ban iya girki ba.
Baka iya girki ba?
Wallahi ban iya girki ba.
To yanzu nan ko da yanzu ka yi aure, matanka na bata da lafiya, shikenan?
Gaskiya dai sai dai a sayo abinci.
Shikenan, ba zancen girki?
A, ba yi zancen
Ko so ɗaya ko a jami'a da kake baka taɓa yin girki ba?
Eh to, gaskiya dai da nake jami'a dai na gwada yin girki, amma wayan da na dafa ma abincin gaba ɗaya ba wanda ya iya ci.
Kai fa ka ci abincin?
A, ni na ci abu na.
A saboda kada a ce bai yi daɗi ba.
Ni na ci abu na gaskiya.
Tabbas. To a rayuwa ga baki ɗaya, zamantakewa, wani abu ne kake ƙoƙarin ka ga ka yi shi, abin na baka sha'awa daga nisa, kana son ka ga kai ma kana yi, amma ka kasa yin abin?
Eh to, dangance da personal life kenan?
Komai da komai, abin da kake sha'awan ka ga kana yi, wani na yi, abin nan na burge ka, amma ka kasa yi, irin abin da yake baka sha'awa daga nisa.
Eh to, Abin da yake bani sha'awa daga nesa shine, gaskiya ne bani da buri a duniya da ya wuce ga kamfani na ya yi girma, ya kai a cikin manyan kamfanonuwa da ake maganan su a duniya, ba ma a ƙasan nan ba.
Masha Allah.
Gaskiya ni bani da buri da ya wuce wannan.
Masha Allah. To, wani abu ne da kake jami'a yake baka wahalan yi?
Lokacin da nake jami'a? Eh to, ringa
Karatu?
Eh to, gaskiya ne da yake mai son karatu ne, ai har yanzu ina karatu saboda ina yin masters ina yanzu a hakan nan a business administration.
Masha Allah.
Gaskiya ni da yake karatu baya ban wahala, amma lokacin gaskiya dai dan so a ce in ga na yi girki, amma ban.
Allah sarki. To, tsakanin waƙa da rawa, wanne ne ka fi iyawa? Ka san mu matasa, eh, tsakanin rawa da waƙa wanne ka fi iyawa?
Eh to, gaskiya A'a, Nakan ji waƙa gaskiya dai.
Ko ɗaya ko duka? A to, wani waƙa ka fi ji?
I'm bored.
Domin fa za ka rera mana waƙa a nan.
A gaskiya dai in aka ce rera waƙa an bani aiki sosai.
Ai babu komai, aikin ka zo yi a nan. A wani waƙa ka fi sanyi?
Eh to, gaskiya da yake ban fiye jin ma Nigerian songs ba, ina jin waƙoƙi ne yawanci na Turawa.
Na Turawa, eh. Sosai. To, za mu so mu sani, shin kana da mata ko kuma a'a budurwa ne da kai?
Eh to, gaskiya dai a yanzu a hakan nan ba ni da mata, amma ina da burin in Allah ya yarda ina son in yi, kuma ina jiran lokaci ne, amma budurwa ina da shi, alhamdulillah.
Masha Allah. To, za mu so mu sani daga ƙarshe, Malam Abubakar, wata shawara ne na ƙarshe za ka ba wa matasa masu kallon mu?
To, ni dai gaskiya zan ba ma wa matasa 'yan uwana shawara akan abu guda biyu zuwa uku, wanda in dai Allah ya taimaki mutum ya riƙe wannan abu, bai ɗauke ya ɗauke su da mahimmanci, to in Allah yadda ana sa mai ran rayuwa mai kyau, mai inganci, sauƙaƙaƙƙiyar rayuwa, ba wai rayuwa na cikin kunci ba ka rasa yadda za ka yi.
Inganci.
Na ɗaya, duk abin da mutum kake yi ka ɗauke shi da mahimmanci. A ala misali karatu kake yi, ɗauke shi da mahimmanci. A sana'anka, kasuwanci kake yi, in ƙaramin kiosk ne da kai, riƙe shi da mahimmanci.
Sosai, sai Allah ya sa maka.
Sai Allah ya sa ma albarka. Duk wani abu da kake yi ka riƙe shi da mahimmanci. Na biyu kuma, zan ba ma mutum shawara akan addini. A kai musulmi ne, a kai krista ne, a kai duk wani addini da kake yi, ka riƙe addininka da mahimmanci, saboda bayan wannan duniya akwai wani rayuwa.
Haka ne. Rayuwa da
Sosai, in ka riƙe addininka sai abu
Kuma na umma na ɗan ƙanƙanin lokaci.
Na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Sai abu na uku da dan ba ma wa mutum shawara a kai shine maganan ilimi, wato ilimin addini da western knowledge. Abu ne da mutum zai riƙe shi da mahimmanci. In kana da ilimin addini zai iya taimake ka a duniya kuma ya taimake ka a lahira.
Haka ne.
Ita ma western knowledge, wato shine karatu na boko, zai taimake ka a duniya kuma ya iya taimakon ka a lahira.
A lahira. Haka ne.
Sai kuma abu da dan ba ma mutum shawara when it comes to choosing spouse, wato abokin zama, ko na mace wajen zaɓen miji ko kuma na mace wajen zaɓen mata.
Zama.
To abu ne da you have to ka dube shi, abu ne da da ka ɗauke shi da mahimmanci, kar ka yi wasa da shi, saboda dalilin wannan rayuwa da kai na samartaka, ka gani bai wuce a ce ka kai shekara 25 ka yi aure ko 27, that's the normal average age da yawancin mutane suka fi yin aure.
Haka ne.
To rayuwar da da ka yi a gaba ana sa ma ran yafi wanda ka yi a baya. In ba wai kana son ka yi rayuwa mai ɗaci ba, to kar ka yi wannan making wannan mistake ɗin. Kar ka taɓa bari ka yi wannan mistake ɗin. In ka samu rayuwa ne kana ƙarami da ka ji daɗi, to idan ka yi aure ka auri wanda bai kamata ba, saboda gida, duk duniya duk inda ka je ka dawo, komai dare da ka yi, gida gida ne. Amma ba ka samu kwanciyar hankali a gida ba, ba za ka samu a waje ba.
Tabbas. Haka ne. To Malam Abubakar, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da an san a saƙon gayyatan mu. To masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. Madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da baƙonmu Malam Abubakar Bala Fasali, da kuma Duka 'yan Kaftan TV muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani shirin namu. Ma'asala.